الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وشفيع قلوبنا محمد سيد الخلق أجمعين وعلى آله حق قدره المقدار العظيم. بارك. السلام عليكم. So yan uwa, kamar yadda aka gani, akwai azar da tafiya mai nisa, kuma maulidin nan gurin maulidi ne muhimmi, ko ba haka bane? Ko a lahira kuma ana cin alfarma. Ku tambaye shi yaushe ya gaya mu. Kuma ka ganna na ce. So shi maulidi a nan na farko yana da buƙatar space, so da abin da za a faɗa a nan is quite different da abin da ya kamata a faɗa a ko'ina. Idan ko'ina za ka je ka yi magana, to a nan yana da buƙatar ya zama maganar ta musamman ce. Gaskiya ina farin ciki da ku. Shi sa ban san sai dai in bani nan ku yi kira ba mu amsa. Me yasa? Saboda kuna gwada jarumta. Kowa Allah ya ba imani, kowa Allah ya ba musulunci, kowa Allah ya ba san annabi. Saboda haka ba kowa Allah ya yarda zai maulidi ba. Duk abin da annabi ya yi ko a gabansu ya kira wata ba, amma wasu ba su karɓa ba saboda ba su da rabo. Ashe lamarin manzan Allah na masu rabo ne. Lamarin manzan Allah ashe na mafifita ne. Wallahi ba kowa za ka gani a irin wannan lamarin ba sai zaɓaɓɓe. Zaɓaɓɓen ma a cikin zaɓaɓɓu Allah bai yi irin annabi ba. Kuma in ka tattara manufarmu ko rannan muna magana, sai nake cewa da wani abokin hewar, Allah ya yi kowa dan annabi. Ya ce a shi bai yadda ba, ai ba haka alkur'ani ya ce ba. Sai na ce mai alkur'ani ya ce? Sai cewa ya ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Na ce ai ka zo, ko ba ga wani? Na ce fassara. Ya ce Allah bai halicci mutum da aljan ba sai su dan su bauta masa. Na ce to ka isa ka bauta wa Allah ba ta hanyar annabi ba? Eh, bin sa ne hanyar Allah, ko ba shi bane? Qul ati'u Allah man yuti'ir rasula. To kun san me da'ar? Kun san me ake nufi? Wala Allah ka kaddara sallah ce, an wuce nan. Wala Allah ka kaddara azumi ne, an wuce nan. Dubi Qurtubi mai ya rubuta cikin fadalan Fatiha. Wani yana sallah, manzon Allah ya kira shi, ya ce wane? Bai ansa ba. Sai da ya yi da sallar sannan ya zo ya ce ya Rasulullahi, sanda ka kira ni ina yin sallah ne. Ya ce kai baka kuma ji Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbi annahu ilayhi tusharun. Mafhumul kalami, ko ba in na kira ka kana sallar ne tsayar sallah ce kenan. Da'ar annabi ita ce ibadar, ko shi ne ba?
Shine.
An halice ka dan annabi, ko ka ko kasu, wallahi shi ne masdari, ko ba haka bane? Na ba su misali, na ce in annabi ce langaza ne ita ce sallah, ba langa ba ce?
Dole.
Eh, langa ce. Albashirinku, fayawar samun da manzala yake hudubar ban kwana, ko bai ce musu alaysa bizil hijjati ba? Alaysa bizil hijjati? Me suka ce? Allah da annabi suka sani. Ya ce safar.
Ta zauna.
An gama ko ba gama ba?
Wallahi ta gama.
Alaysa biyawmil isnain? Suka ce Allah da Annabi suka sani.
Ya mana.
Sai ya ce Talata.
Subhanallah.
Akwai wanda zai soke?
Babu.
In ba ku misali wani kuma. Abu Rukana, hadisi ya zo, aka ce ai ɗallaka Abu Rukana imra'atuhu albattata, ko wata ruwa ta ce salatan. Sai manzo Allah ya ce da shi raji imra'atak, ko Abu Rukana ya saki matarsa uku, albattata shine uku. Mai ruwa haka ya ce, wata ruwa ta ce uku, wata ruwa ta ce albattata. Sai manzo Allah ya ce da shi raji imra'atak, mai da matarka. Ya ce ya Rasulullahi, kad tallaqtuha thalatha, na ba sake ta uku. Ya ce rajiha. Sai ne
Ba komai shi.
To waye masdari ke?
Shi kadai.
Dan wa aka yi ka kenan? Wallahi ko ka ko ka so, dan Annabi ne. Ko ka gane ko baka yadda ba, ko ka yadda ko baka yadda ba, Allah ya yi ka dan Annabi, ko ba haka bane ba? Me kura ta ce da shi ka taɗe ga Annabi can, ko ba haka ba? Bayyana ana ta zuwa ana imani, kana nan kana sakanci. Allah ya kiyaye musu kuran nan su fi ganin girman Annabi Muhammad. Dan uwa, gaya ma gaskiya, abinda Allah zai auna ka da shi shine ya Annabi yake a ranka. Na rantse da Allah, sallarka ba za ta fidda ka ba.
Haka.
Sallaka kawai ba za ta fidda ka ba. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa naziran lime litu'minu billahi wa rasulihi, ko wa me wa tu'azziru.
La ilaha illallah.
Ku taimaki manzan Allah dole, ibadar kenan. Wa tuwaqqiruhu, ku ji nauyin Annabi. Wa me wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Malaman tafsiri suka ce tusabbihuhu ta dira kan Allah. Nace haba akramaka Allah, hadara ce ba take magana da kanta, ko Allah nake magana ba? Ko kana nufin bai san inda ya ajiye abin bane ba? Ya za a yi tu'azziruhu ta sauka kan Annabi, tuwaqqiruhu ta sauka kan Annabi, ka ce tusabbihu bukratan wa asila, ta tashi ina za ta? A baka gane ba. A Annabi ya huce nan, ko ba haka bane? Ko ba wakilci yake yi bane?
Haka.
Yanzu baka ji an ce maka li tu'minu billahi, ko haka wani man yuti ar-rasul, ko haka wani wa ati'u Allah. To ga wani abin zan kara ma. Abu aka yi da munafukai ko da Annabi da mu'minai, da Allah ya tashi ba da labari sai ce yukhadi'una Allah kaif ba da sai a ce war rasula, ko ba haka wani nan an wakilci gurin kenan. Ko ba shi ya faɗa ba?
Haka.
Ba Alƙur'ani ba ne? Saboda haka in ka je wa Allah ba ka ganin girman manzan Allah, na rantse da Allah, in sallar ka ta taɓa sama baka ci ba. Ga su ɗan salulu nan sun faɗi, in sallah ce take fitarwa, a bayan Annabi suka yi, ko haka bane? Ko a mafarki kai mafarki Annabi ya ja ka sallah, ka hura hanci, amma da gasken a bayan Annabi suka yi, sun gan shi, sun zauna da shi, amma da ba su ganin girmansa sun ci.
Na.
Ni ban taɓa ganin tashin hankali irin nasu ba ma. Wallahi ba abin da ya fi ɗagan hankali irin lamarin su ɗan salo. Kun san yadda topic ɗin yake ko? Bari an haɗo muku daga nan. Sharaɗinmu dai da Annabi da Allah shine walau annahum iz zalamu anfusahum ko ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadullah ne. To sharaɗin mu kenan. Duk abin da muka aikata muka zo gurin manzon Allah ko muka nemi gafarar Allah a ina? A gaban manzon Allah. Manzon Allah kuma ya nema mana gafarar Allah, za mu samu Allah ne tawwabar rahima. Sharaɗin kenan flat. Amma aka zo wata gaba, Annabi ya ce a yi, Allah ya ce ba za a yi ba. Ka duba
La ilaha illallah.
Dole ka ce la ilaha illallah. Abdullahi dan Abdullahi ya zo ya gaya manzo Allah, ya ce ga babana zai mutu, ka san kuma ya Rasulullahi ya yi ta'asa, ina neman alfarma ka je kai mishi addu'a. Nabiyyur rahmati ya manta ya gudu da ya ma manta ya gudu da mutum 300 a huɗu, ya manta.
Dan salulin ma ba a son ya shiga wuta. La maghfir li hayyina wa maitina wa kabirina sagirina dhakarina wa unsa hadirina wa ga'ibina wa da'ina wa asina ma ba a so su shiga wuta in dai annabi ya tashi ya tafi. Sai na Umar ya ce ni kamar in riƙe manzon Allah, saboda na san idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa shikenan. Me yasa Annabi yake cewa sallu ala akhin lakum? Wallahi ya masa sallar bashin ya tashi, ko ba ga ba ne? Amma ku gafa Annabi ya je ya masa sallah, mafi karanci a sallar gawa a ce Allahumma gafirhu warhamhu, shine mafi karanci. Annabi ya faɗa kan ɗan salulu ko an gama ko ba gama ba? Wata ruwaya ta ce ya cire tufafinsa aka naɗe shi, aka binne shi. Allah ya ce wannan dai gafarar da ka nema a yi wa ɗan salulu ba zan ba.
La ilaha illallah.
Ba dan baka isa ba, sai dan sun taɓa mun kai.
La ilaha.
Sallah ce?
Ba sallah ba ce.
Ita kaɗai ce za ta fidda ka ba ganin girman manzon Allah? A ce mana kuma mu bar Annabi a ina? Kai kai, istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in 70. A fa ka'idar wannan lokacin aka ce 70, a ka'idar Balarabe kamar ka ce yanzu in ce in za ka yi abu so miliyan ba zan kula ka ba. Ka fahimce ni? To a ka'idar su a wannan lokacin, saboda shi ka san Balarabe bai kware da irgar ba sai daga baya, an fahimce ni? To in suka ce 70 ko 1000 ne, ya ce 70,000 ko, to ƙarshe ke kamar a ce ko za ka nema musu so miliyan ba zan ba.
La ilaha illallah.
Dan uwa, ka taɓa shiga tashin hankali ga Annabi ya ce Allah ya abu ko me ya ce ba zan ba?
La ilaha
Eh?
La ilaha illallah.
Akwai tashin hankali da ya fi wannan?
Babu.
Ba tsaya a nan ba, Imamu Jasuli. Sai aka ce wala tusalli ala ahadin mata minhum abadan wala taqum Ga sakula ta zo sabuwa, kakka saki.
Ala qabri. La ilaha illallah.
Saboda ba zan ba.
La ilaha.
Ka aga kana ta cewa in yi ban ba, a zaci baka isa ba. A'a, ba zan ba dan an taba ka. Muna da abin da ya fi girmama manzon Allah.
Subhanallah.
Har kana jiran wani dalili a cikin girmama Annabi? Akwai sahabbin da ya jira dalili wajen girmama manzon Allah? Eh, kadu ya kaman za su yaƙi alawa du'i ruwan nasi suka jira zuri. Aya ce ta sauka ta aka ce ku yi rububi akan ragowar ruwan Annabi. Sahabbai ne ko hadisi ne ya zo ya ce ku yi rububi, ko kuma su suka ga ya kamata su yi rububi? Sai daga yan mu ga girman manzon Allah. Wannan san na cikin rai mu yi shi, shine masdari, sai kuma mu bi manzon Allah, saboda ba zai yiwu a ce akwai so ba bi ba, ko ba haka ba ne? Amma kan a ce maka bi ne so ka karɓa, baka ci ba. So daban, bi daban. Mun gama ayoyin bi, ko ba haka ba ne? Ayar so ma kuma daban ta zo, qul in kana aba'u daban. Sadaka kowanne zaman kansa yake. To in muka tafi wajen malaman usulu sai mu ce wanne ya fi wani? In auna mana ko in bari a auna? To shi ke. In ka dubi asbabun nuzul, wannan ayar ta qul in kana aba'ukum ta zo daga bayan qul ati'ullah ne, haka ne? To akwai sharaɗin da'ar da sahabbai ba su cika ba a lokacin da qul in kana aba'ukum ta sauka?
Babu.
Akwai jazuli? To ka ji abin da fa Allah ya ce da su. Wanne ya fi kenan a cikin biyu? Habba ilaikum min lahi wa rasuli wa jihadin, to fa tarabbasu hatta tallawi. A ƙarshe la yahdil qaumal fasiki. Nan rigimar take. Masu ɗa'ar nan sahabbai da tudunsu, Allah ya ce ga wani sharaɗi, in ka keta fasiki. Allah ya kiyaye, Allah ya cika mana ranmu da Annabi.
Barhama yana cewa fa in azzalu qiyahu, in saduwa da annabi ta yi wahala, falaqdamu da'iman ala sunnatil hadi ala khairi mahaya imala. In saduwa da annabi da yawa, to ku ga wasu diddigen mu da'iman zai tabbata kan sunnar Annabi Muhammadu, kyakkyawar haya. Hamani an dahrin musi wa innani ala sunanil hadin ladillahu la ilaha. Allah ya hana ni sabo in akwai faɗi gudu. Kuma ka gani, wallahi akan sunnar annabi nake. Ko yanzu dan uwa yake tuna, yace ka taba ganin wandan shehu yana jan ƙasa? Eh, tufa shi tana, ka taba gani? Ka taba ganin shi babu? Ka taba ganin shi babu saje da kasin? Eh, aka zo tun daga ƙarshen magaribu har ƙarshe sadalu ake. Ya ce kawai shi dama ba kawai aiki yake kama hannu da almajirai. Aka ce baban ka Shehu Tijjani duka sanin suke. Ya ce annabi yana kabudu kabudu jani. Kuna ji na? Yanzu sai a ce maka wannan zaman da muka yi da duk abin da muka faɗa bid'a kai. To Allah, wannan zaman yanzu da muka yi, aya nawa muka ji? Ina ji ta kai 10, ko ba ka wani hadisi nawa muka faɗa? Sannan muka saka farin ciki a ciki, shi ma fa sadaka ne in ji annabi. Ya zai ya zama bid'a? Topic ɗin bid'an nan ku bi ni bashin sa, za ku gane ba su fahimta ba. Na rantse da Allah, littafi ne sunan shi Alkhaitul Abyad, Alkhaitul Abyad. Wallahi ba su gane ba, amma bara mu ba ku preface sai ba wanda zai zo cewa za su yi dan abin da annabi bai ba. Menene bid'a? Ko wa kullu bid'atin ko kullu dalalatin. Wanda duk ya fassara haka shine farkon dan wuta, saboda shi ma wannan fassarawa da ya bid'a ce.
Tashin hankali.
Shine farkon dan wuta. Wannan fassarar da ya shi ma bid'a ce. Kaga shine farkon wannan zai fara shi.
Ƙwarai kuwa.
Jazuli, dan ban hankalinka. Ita kalmar bid'a muhimmala ce, sai ta sauka wani guri za ta ɓaci. Da farko waye albadi'u? Ka ce mun Allah mummunan abu ne ya sa wa kansa. A Bakara bai ce da kansa badi'us samawati wal ardi? Ya gaya ma kanshi. Al-Ahqafi bai ce da annabi ya ce musu qul ma kuntu bid'an min ar-rusul ba? Kalmar anan akwai inda ta zo da zammi? Babu. Ihdasi fa dama biyu ce, biɗa ko ihdasi ko. To in ka tafi Lambiya'i aya ta 2, ma ya atihim min dhikrin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abuna. Nan ma ta zo da zammi. To inda a cikin Alkur'ani fa za mu fakke biɗar, ina take? In muka tafi Hadid, Hadid 27, Allah ya ce sun maƙafaina ala asirihim bi rusulina wa qaffaina bi Isa ibn Maryam ko wa atainahu Linjila ko wa ja'alna fi qulubi alladhina tabauhu ra'afatan wa rahmatan wa rahabaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alaihim illa ibtiga'a ridwanillah fama ra'awha haqqa ri'ayatiha fa'atina alladhina wa kasirun min. Biɗa ta fita a wannan aya ko bata fita ba? Jazuli, ra'afatan wa ja'alna kai fi qulubil ladzina taba'u. Akwai wanda kaji ya ce maka kai shi ai Allah ne yake kimsawa, ko ba ka bane? Yanzu da muka ƙirƙiri maulidi, kimsa mana Allah ya ba wanda ya wajabta mana ko. A ƙarshe ya ce ma katab, ba Annabi Isa ya wajabta musu ba, ba Allah ba, ko ba haka bane? Me yasa suka ƙirƙira? In lamtiga'a, neman yardar Allah. Abin ya fita ko bai fita ba? Duk da ban yi bayani ba, ya fita dai ko? Ruhubanai sun ƙirƙiri rahabaniyanci ne, ba Annabi Isa ya sa su ba, ko ba haka bane?
Ba kuma Allah ma katabnaha alai. Me yasa suka kirkira? Illa ibtigha'a. Kuma ga kalmar ibtada'uha. Don Allah, akwai wanda ka taba jin ya zo zai maka maganar bid'a ya haɗo wa'annan ayoyi? To bai isa ya fakke bid'a ba sai ya haɗa su. Mu je hadisai. Muslimu 1118, hadisin Aisha ko? Man ahadatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Yana da dan uwa. Man amila amalan laysa min alaihi amruna fa huwa min. Sai su ce wanda ba umarnin annabi, ka ce duk wanda ya fassara da umarni dan bid'a ne, bai ma gane ba. Jazuli, ka ji wani sabon karatu ko? A Ƙur'ani za mu nemo ina amuru take, ko ba haka bane? Sai mu tafi ɗaha ko me annabi Musa ya ce? Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahalul uqdatan min lisani waj'al li waziran Haruna ushdud bihi wa ashriku amrin nubuwati war risala. Kenan Jazuli, amru a can ba umarni yake nufi ba. Laisa alaihi amruna, ai abin da bai kan tsarin lamarin nan namu na musulunci shine in ka hada da man ahadasa fi amrina hadha, ko kai man sanna sunnatan hasanatan falahu ajr, shine zai haɗu da wannan. Amma idan wannan hadisin ya kulle ƙofa, to ka ce duk wanda ya ce duk ɗaya wanda ya abin da annabi bai ba, shine na farkon masu zagin sahabbai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Kai ya kare mana rigima da wasu, ko ba haka bane? Ya ce suna zagi, shine na farko. Ko ba Umar ne ya ce ni'matul bid'atu? Ko ba haka bane? Tun daga ɗabaƙar farko har ƙarni na shida, bakwai, takwas, ba malamin da fassara bid'a akan abin da annabi bai ba. Babu. Sahabbai ba su fahimci haka ba. Ban san ko na yanzu ne suka fi sahabbai fahimta. Ga dai Umar ya karya kofinsu, ko sahabbai duk da suka yi shiru sun karɓa, ko ba haka ba? Dan Umar bai yi tudun da zai taɓa wa annabi su mai shiru ba, ko ba haka ba ne? Sun fahimta? Muka tafi karni na gaba, ko Bukhari yana nan 196, ya shiga karni na biyu, ko Musulmi yana karni na uku. In ka ɗauki su Maliku da suka yi mazhaba, ba su fahimci wancan abu, ko ba haka bane? Suna nan a karni na biyu, ko ba haka bane? Da Shafi da Abu Hanifa sun fahimta ko ba su fahimta ba? In ka ɗau rubuta littafi wanda aka yi tun daga Musnadu na Abdul Aziz har ka zo kan su Muwadda, sun fahimta? Bayan ga hadisi 3004 a cikin Musulmi ya hana a rubuta hadisi, sun fahimce su ko su fahimta? Mutum ya zauna yana karanta Buhari ya ce ma wai biɗa, ka ga yin waye ce ai Buhari? Eh, bayan annabi ya ce la taktubu anni, ka gaya musu gairar Qur'ani, man kataba anni gairar falyamhu. Ko ba musulmi bane ya kawo?
Subhanallah.
Ba su taɓa jin wannan ba. Ka bar da su mu haɗa alkhaitul abiyad. Ba wani to su Bukhari ba su fahimce su ba tun da suka yi Bukhari, ko ba ka wani? Ƙarni na uku, ƙarni na huɗu, na biyar, har ka zo ƙarni na huɗu, ga nan ne su Ƙurɗubi ne a ciki, ko?
Ƙwarai da gaske.
Ga su Ƙurɗubi, na sunan malamin lissafin nan, Allah ya mishi rahama. Me ya ce? Ya ce ba fa kowace bid'a ce aka hana ba. Bid'ar da aka hana ita ce wadda take kalubalantar sunna. Duk zaman nan da muka yi, me ya kalubalanci sunna? Ko sai mutum ya zauna a tafsirin teburin tafsirin Alkur'ani, wai sai ce kai dan maulidi kuma kai dan bid'a. Shi kuma ban san majabakin Annabi Muhammadu ba, ko akwai? Eh, wanda tafsirin annabi ya duba? Ibn Kasir ko Jalalai? Look at this kind of stupidity. Eh, da Allah, wanne ya duba?
Sai ya zauna a mambarin teburin musulunci da mai ja masa baki, ya ce maka wai kai dan maulidi kuma kai dan biɗa. Ya yadda shi ta wai kuma in ka ce maulidi, ya ce ai ba mu ce ibada. Shi me tafsirin fa yake ku kawo a saka a rediyo ku samu lada. Kai kuma biɗa yake. Ku gaya musu in ba biɗa ba addini. Shi ne ya duba mai Nawawi ya ce ƙarƙashin hadisin man sanna sunnatan hasana. Ya duba mai Nawawi ya ce rigiman ma fa tana can tun akan nuqadu na Qur'ani. Duk malamai nan suka tsaya ma suna tattaunawa. Da shi Qur'anin da kake gara ba ɗigo ba wasali, daga can aka yi digon da wasali. Biɗa ce. Zai yi a karantu yanzu ba ɗigo ba wasali? To akwai addini kenan ba biɗa? Alƙur'anin da kake karanta yanzu ba annabi bai san shi ba. Je ka duba the standardization of the Holy Quran zamanin Usman bin Affan kai ko wasalin ma kuma can wani mutum ne yayi da ba mutumin ma da ya ce shi mutumin kirki. Kaga za ta ƙara faɗi kenan. Ku banni da su. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah ƙara.